Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 12 na marubuciya Rahama Kabir. Lokacin da Hauwa ta idar da sallah ta ɗauki wayarta ta ga miss call ɗin Najuwa. Sai da ta duba saƙon da ta tura mata. Tana gama karantawa ta miƙe a zabure tana salati tare da sanya wa Najuwa albarka. Don ta san in ba ita ba babu yadda za ta san da wannan ƙullin da aka shirya musu. Ga babu kowa a gidan balle ta tambaya ko sun ga bidiyon ko ta sa su bincika mata a Facebook. Kiran Laure ta yi a waya bugu ɗaya ta ɗauka ta shelanta mata saƙon Najuwa. Laure ta saki murmushin takaici. Yo ke ce baki sani ba amma tun ɗazu Sa'a ta nuna mana a wayarta. Yanzu nan Alhassan ya gama balbalin bala'i a gidanmu ya fita. Ya ce kuma Aminu yana hanya in ya ƙaraso za su kira ki ki zo a yi wacce za a yi. Wallahi ya zo ɗin gaba ɗayansu ina daidai da su. A kan Samiha babu wanda ya isa ya faɗa mini magana in shiru in ƙyale su. Idan ta gama da su to ni ba ta gama da ni ba. Kuma wallahi zan yi maganin Aminu na yi wa tufkar hanci. Dama ina shirin in kira ki in faɗa miki sai ga kiranki. Amma wannan yarinyar ta zame mana babban CID fa. Ke ni ban ga amfanin wannan 'yar aikin Jamila ba tunda har yau ba wani labari da ta kawo mana mai daɗi irin wannan. Saki layin ta Laure, ni dai wannan yarinyar zan tsaya tsayin daka sai ta auri Aminu. Don wallahi ita ce ta dace da shi ba ƙaramin biyayya za ta yi mana ba. Zan shiga in fita har sai haƙar mu ta cimma ruwa ko da kuwa kuɗina zai ƙare. Jamila kuwa akwai lokacin da za ta yi mana amfani, ki rabu da ita. Ta ce to Allah ya kai mu anjima mu ga wainar da za a toya. Hauwa ta ce amin. A tsakanin su ni da su shege ka fasa. Ke ni duk wanda ya ɗauki bidiyon nan Allah ya masa albarka. Ai ba sharri aka yi mata ba, halinta ne aka bayyana wa duniya kuma kaɗan ma ta gani. Insha Allah sai Aminu ya yi mata saki uku ta fita daga gidan cikin damuwa da dana sani. Allah ya amsa bakin ki Hauwa. Hauwa ta ce amin ta kashe wayar ta da har MTN dama sun yi mata wani kuɗinta saura minti ɗaya ya ƙare. Hauwa ta ci gaba da zagaye ɗakinta tana cizon yatsa da gyaɗa kai tare da ayyana irin bala'in da za ta sauke musu in dai suka kawo mata wargi. Don wallahi ba za ta taɓa yarda a yi mata cin kashi a dalilin Samiya ba. Ƙaramar hauka za ta yi musu a yi uwar watsi gaba ɗaya. Ikram ta zauna a kushin tana cika tana batsewa don sosai Najuwa ta ɓata mata rai da maganar banzan da ta yi mata a kan Zaidu. Samiya ta fito daga kicin da filet a hannunta na abinci ta zauna tana kallon Ikram. Lafiya na ganki a fusace kamar kububuwa, da waye kika yi waya yanzu? Da Najuwa ce tana neman raina wa mutane hankali. Nan ta kwashe komai ta faɗa mata. Samiya ta yi murmushi tana cewa to me abin ɗaga hankali? Ai gwara da ta nuna halinta tun yanzu akan sai nan gaba bayan an saka biki ko an yi auren ta ce ba ta yi kuma kin ga zumunci zai samu matsala. Amma an ta ɓata masa lokacin da ta yi fa da irin hidimar da yake ta mata ya tashi a banza kenan? Bai tashi a banza ba in dai domin Allah ya mata to yana da ladansa. Kuma don Allah ko ta zo kar ki mata maganar, ki bari mu ci da abin da ke gabanmu. Ta ce to ni sai yanzu nake tunanin zuwan me za ta yi ma. Ta nuna ba ta yin ɗan uwanmu, wane ci gaba za ta yi da hulɗa da mu? Shegiya sai baƙin kwaɗayi. Gwara tun wuri ki taka mata birki don ba na son wannan zaryar da take yi miki a gida. A Ikram ba na son irin wannan maganar. Ko ba soyayya a tsakaninta da Zaidu, ita 'yar uwarmu ce da ba mu isa mu yakice ta ba. Sannan ni ba za ta taɓa gundura ta ba tunda abinci kashi ne, ta zo ta ci ta tafi, ina ce shi ne damuwarki ko? Ikram kwafa ta yi ta miƙe tana magana ƙasa-ƙasa don gaba ɗaya takaici ya cika mata zuciya.
Ga na sa Hauwa ga kuma Najuwa da ta ƙara mata. Samiya da guntun murmushi ta bi ta. Sam Ikram ba ta da haƙuri, ana mata abu take nunawa har ma ta yi faɗa a kai. Saɓanin ita da take danne damuwa a zuciyarta sai dai ya yi ta cinta ba ta iya ramawa. Sai dai zuwa yanzu dole za ta koyi fitar da damuwa don ta ga in tana yi wa Hauwa shiru-shiru to za su kai ta su baro ne. Ta san su ba irin wanda za a na yi wa kawaici ba ne. Tana cikin cin taliyar da ta dafa musu jalof ɗin man gyaɗa da kifi. Najuwa ta shigo da sallama fuska sake. Samiya ta tarbe ta har ta ƙaraso ciki ta zauna suka gaisa. Samiya ta ce, "Tashi ki shiga kicin ki ɗebo abinci don na ga daga makaranta kike, hala ko gida ba ki isa ba." Ta ce maganar da Ikram ta faɗa mini ya sa na fasa zuwa gida na taho nan, amma na sanar da inna a waya na wuto gidanki. Anty Allah ya shiga tsakaninki da mutanen nan, sam ba sa son ki da alkhairi ko kaɗan. Aniyar kowa za ta bi shi, amma yaya Aminu bai ƙaraso ba. Ta ce tukunna dai sai ya kai la'asar tunda jirgin ƙarfe 2 ne, kuma at least sai sun yi awa 2 da mintuna a hanya. Najuwa ta ce Allah ya kawo shi lafiya, sai ta miƙe ta wuce kicin don ta ɗiba abinci. Samiya ta ce amin ta ci gaba da cin abincinta don ba ta yarda damuwa yana hana ta cin abinci ba. Najuwa ta zuba abinci mai mata ta fito ta zauna tana ci. Ba jimawa kuwa sai ga Ikram nan ta fito daga ɗaki tare da su Abi tana kallon Najuwa ta kawar da kai ta ƙi mata magana. Najuwa kuwa ta taɓa baki ta ƙi kula ta. Haka suka ci gaba da zaman falon kowanne da abin da yake sakawa har suka kammala cin abincin suka ci gaba da kallo. Wajen ƙarfe 3 saura sai ga Zaidu ya zo gidan saboda Ikram ta kira shi ta faɗa masa saƙon Najuwa ta kuma sanar da shi ta zo gidan. Shi ya sa ya ce bari ya zo su yi magana ta faɗa masa baki da baki ba za ta aure shi ba. Najuwa tana ganin sa ta sha jinin jikinta domin har ga Allah ba ta shirya wa haɗuwa da shi ba sai komai ya ƙare. Amma ta san duk shirin Ikram ne ta kira shi ya zo. Haka ta haɗe fuska kamar an kashe mata wani wani dan dole za ta ƙwaci kanta ba za ta yarda su liƙa mata shi a dole ba dan an wuce auren tilas yanzu. Sai da ya gama gaisawa da Samiya ya mata jajen abin da ya faru kana ya kalli inda Najuwa take zaune tana cika tana batsewa ya ce cikin danne zuciyarsa, "Hajiya Najuwa ba magana ko dai saƙon da kika ba wa Ikram da gaske ne dan ban gamsu ba shi yasa na zo na ji da kaina na ji laifin mene da na cancanci haka." Ai ba sai ka yi laifi ba zan ce ba na yin auren. Kawai dai na hanga na duba na ga baka cika sharuɗan mijin da ya dace na aura ba ne. Tun da har yanzu baka shirya wa aurena ba. Ni kuma aure nake son yi kuma da wanda ya dace. Yanzu ni ne ban shirya aure ba haka muka yi da ke? Me aibi na kuma? Ina ce ke kika tsai da ni kan batun turowa. Ta ce eh saboda baka samu aiki ba kuma bana tunanin shagon da ka buɗe zai riƙe mu. Najuwa duk me ya kawo wannan maganar? Kin mance komai yin Allah ne? Tunda ni na ji na ce zan iya sai ki zuba ido ki ga na kasa ɗin kafin ki yanke mana hukunci. Ta ce ai wallahi yaya Zaidu dama na. Ikram ce ta ce ai wallahi yaya Zaidu dama can Najuwa ba son ka take yi ba yaudarar ka take yi tunda ba tun yanzu ba na san ta da shegen buri. Ka rabu da ita kawai ga mata nan da yawa a gari masu tarbiyya sai ka zaɓa ka aura. Cewar Ikram da ta ƙara ƙulluwa da maganganun Najuwa. Samiya ce ta nuna ta da yatsa ta ce ta wuce su tafi cikin bedroom kar ta sake jin bakinta. Ita ma ta miƙe ta sake Abi dan ba za ta saka baki ba tunda ta kula Najuwa ba mutunci ne da ita ba. Kar ta ce ma sun yi mata taron dangi ba su kai ga shiga ciki ba. Suka tsinkayi maganarta tana cewa da ƙarfi, "Ai da kin rabu da ita ina daidai da zamaninta kuma aurensa ɗin ne ba zan yi ba don ba ajina ba ne. Idan kin jawo shi ki rufe ido ki aure shi ‘yan rainin wayo kawai. Ina da dalilin da zan rabu da shi tunda bai cika sharuɗan mijin da ya dace na aura ba.
Shi ya sa tun wuri na fito na faɗa don kar abu ya yi nisa a ce na yi yaudara. Tana gama faɗar haka ta wuce fu kamar guguwa cike da borin kunya. Don dama da hauka ake naɗe ta. Zaidu da ido ya bi ta don ya kasa magana. Haka su masu Samiya da ido suka raka ta har ta fice daga falon. Sai da suka dawo suka zauna, Ikram sai zuba masifa take yi. Samiya ta ce, "Dan Allah ya isa haka, tunda wacce kike yi domin ta ta tafi. Kai kuma yaya Zaidu, dan Allah ka rabu da ita a ci gaba da mutunci. Na san dai abin da ciwo, amma haka za ka danne dan ta zo da yaudara amma kanta ta cuta." Ai Samiya, kamar yadda ɗa yake barin cikin uwarsa, to na rabu da ita har abada. Ban taɓa tunanin Najuwa za ta yi mana haka ba, ashe ba ta da mutunci, a gabanku take faɗa mini magana. Ko kimata ba ta gani ba da in aure ta ina da na sani, gwara na haƙura kuma za ta haɗu da daidai da ita. Duniya ce. Ka yi haƙuri yaya, kuma Allah ya baka tagari, cewar Samiya. Amin, amma ba ni ba ƙara neman 'yar danginmu. Ke na ajiye neman aure har zuwa nan gaba na nemi kuɗi don 'yan matan yanzu ido a kuɗi ne. In ba ka da naira to za a yi ba kai. Ba duka aka zama ɗaya ba wallahi yaya, akwai nagari suna nan suna jiran mazan aure. Dan ni ma ka ga ba ruwana da buri da son duniya. Ko Anty Samiya Allah ne ya kawo mata Aminu ta aure shi, kuma suna tare ne har dukiyarsa ta bunƙasa. Cewar Ikram. Nan suka ci gaba da tattaunawa har aka kira sallar la'asar. Zaidu ya musu sallama ya wuce gida. Zuciyarsa a cakuɗe saboda ya rasa Najuwa, duk da yana yi wa Allah godiya da ta bayyana masa zahirin yadda take kuma da yadda ta ɗauke shi. Ko da ya isa gida ya faɗa wa Umma komai, cewa ta yi alkhairi ne rabuwarsu kuma Allah ya zaɓa masa nagari. Dama tana ta addu'a a kai, to rabuwar shi ne mafita. Don ita ma ta yi mamakin kalaman Najuwa, za ta yi ƙoƙari ta yi magana don innansu tsawatar. Ta yi magana innansu tana tsawatar mata. Kuma duk inda miji ya fito su aurar da ita. Don alamunta ya nuna ta fara sauka daga tarbiyya da suka bata. Wataƙila ta samu sabbin ƙawaye masu hure mata kunne ko kuma saurayin da yake ƙoƙarin sauya mata tarbiyya. Wajen 5 saura Aminu ya shigo gidan, ruwa kawai ya sha ya ce Samiya ta miƙe ta ɗauko mayafi su tafi babban gida don sun gama haɗuwa su suke jira. Samiya hijab ta ɗauka ta zumbula ta fito suka wuce a motarta don nashi motar ya saka direba ya wanke masa ita. Suka bar yara a gida tare da Ikram. A babban gida kuwa su Aminu suna isa suka tadda mutanen gida asalin fat ɗin iyayensu. Wanda suke rufe shi sai in wani abu muhimmi ko kuma sha'ani suke buɗewa. Bayan sun zauna a ƙaton kafet da ya malale ɗakin don babu kujeru suka gaggaisa tare da ɗan taɓa hira. Kafin Alhassan ya koro bayanin musabbabin haɗuwarsu. Ya yi dogon sharhi tare da jan kunne da kuma nasiha akan muhimmancin zumunci da kuma haɗin kan junansu. Da ya ja numfashi sai Kamalu shi ma ya ɗauka ya nashi bayanin, daga bisani suka ba wa Laure damar magana. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Duk wannan dogon bayanin ban ji kun yi wa Samiya faɗa ba, domin duk ita ce musabbabin faruwar waɗannan abubuwan. Kuma na ji kuna ta zancen mu ne muka saka aka ɗauki bidiyo don mu tozarta ta. Haba haba, ai da haƙƙinmu za mu yi mata. Da hankalinmu za mu yi mata haka, sai ka ce dama muna shirye da faɗan da ta dawo da kanta. Da ta jawo da kanta, gaskiya ba ku yi mana adalci ba, don ba mu san lokaci, ba mu san komai akan maganar bidiyon ba. Laure, ba mun taru ba ne da mayar da magana ko ku amsa laifinku ko kar ku amsa, ku ne ba ku da gaskiya, kuma mun taru ne a nan domin mu kawo sulhu a tsakaninku. Ku yafi juna komai ya wuce. Cewar Alhassan a lokacin Aminu ya gyara murya ya soma magana.
Ba tun yau ba suka ɗauki karan tsana suka ɗaura wa Samiya. Ina sane da haka amma nake kawar da kai. Sai dai gaskiya haƙurina ya fara ƙarewa. A ce duk rikicin ku bai tsaya a nan ba har sai kun yi shela da matata a duniya tare da zagi da kasafi. Wannan dalilin ya sa na baro duk abin da nake na zo gare ku domin a kawo ƙarshen rikicin nan. Ga ku ga Samiya, ku faɗi abin da take yi muku da kuka saka ta a gaba. To an ce maka wani abu ta yi mana, me ko za ta mana tun da ka zama salamamme a gunta? Sai abin da ta kitsa maka za ka zo kana yi wa mutane ɓaɓatu. Iye Aminu, ga ka mai mata ko? Da fatan ka tambaye ta rashin mutuncin da ta yi mana a gidanku har da cewa ba za ta buɗe mana ɗakuna mu gani ba saboda ga mu ɓarayi kar mu yi muku sata. To ku sha kuruminku. Ni dai in taka ƙafata in je gidanka sai in Samiya ba ta nan. Don kar in je ta ce na yi mata wani abu. Amma yaya Hauwa, wannan ba magana ba ce, karki wasa damarki don wallahi in kika bari girmanki ya zube a idona ba za mu kwashe da daɗi ba tunda ba haifata kika yi ba da za ki riƙa iko da ni. Dududu shekara 2 kika girme mini, ina ƙoƙarin ba ki girmanki kuma. Kai Aminu, ka daina mana magana, ba na son haka. An zo nan a sulhunta ne ba a yi rikici ba, cewar Kamalu. Hauwa ta ce cikin faɗa, ka bar shi ya nuna min ni ban da mutunci a idon matarsa ta ji daɗin raina ni, ko da yake ma ta gama raina ni ɗin tunda ba ta ɗauke ni a bakin komai ba. To wallahi in ita ta shanye ka ni ba ta isa ba kuma mun bar ka da ita. Hauwa, ba na son sakarci, ba hayaniya na kira mu yi ba. Yanzu dai kowanne ya haƙuri ya mayar da fushinsa. Ke Samiya ki yi haƙuri kuma ina so ki ba su haƙuri idan da akwai abin da kika yi wanda ba ki sani ba. In dai hakan zai kawo maslaha tunda ke ce ƙarama. Haba yaya, ita da aka musguna wa ita ce kuma za ta ba su haƙuri? Ku duba wannan lamarin fa, a gaskiya ni ban kawo ta don ku danne mata haƙƙi ba. Su ne ya dace su ba ta haƙuri domin kowa ya san gaskiya a bayyane take. Yaya Hauwa ita ce shugabar kawo rikici kuma saboda sun raina ta har Adama ta iya saka baki tana gaya wa Samiya magana ba ta iya tsawatar mata ba. To ni ina son matata kuma na san halinta ba mai son rikici ba ce. Tsawon shekara 10 da na yi da ita na san wace ce ita. Don haka Samiya tashi mu wuce kuma in sha Allah gobe za mu bar garin nan gaba ɗaya sai in sun ganta su nemi ci mata mutunci. Yana kaiwa nan a maganarsa ya miƙe a fusace don sosai ransa ya ƙara ɓaci. Kamalu ya ce cikin faɗa, ya za ka ce haka? Kana so ka nuna mana mu ba mu isa da kai ba ko? To tun da mu ba mu da mutunci sai ka tafi ɗin. Gwara dai ya nuna muku Samiya ta gama da shi, in ba haka ba yana cikin hayyacinsa ne zai faɗi maganganun son ransa saboda mace, cewar Hauwa. Aminu ya nuna ta da yatsa, idan kika kuma faɗin magana mara daɗi a kan matata wallahi sai na ɗauki mataki domin na kula kin yarda girmanki kare ya cinye. Ni za ka faɗa haka don ubanka kuma ka ma isa ka riƙa faɗa mini magana haka? Mace tana son raba mana zumunci ka ce kar a yi magana, ni kake ɗaga wa yatsa saboda tsinanniyar matarka? Ni ba tsinanniya ba ce wallahi Abban Amra, mu tafi kawai don ban ga alamar za a yi sulhu a nan ba. Cewar Samiya a fusace da ta miƙe ta kama hannun Aminu ta soma jan shi. Su Alhassan suna cewa su tsaya amma ina sun yi gaba. Hauwa ta ce cikin ɗaga murya, ta ya zai tsaya ya zama jani talau? Uwarsa ta ba shi umarni ya kama ya tafi. Allah Allah wadaranki Samiya, yadda kike neman ɓata mana zumunci Allah ya mayar miki da aniyarki, matsiyaciya 'yar gidan ƙananan mutane. A fusace suka ga Aminu ya dawo ya isa kan Hauwa ya ɗaga hannu zai kifa mata mari. Yaya Kamal ya yi saurin tare shi ya fusgo hannun shi ya sauke masa mari a kuncinsa. Aminu ya dafa kunci yana dubansa. Alhassan ya ce cikin ɓacin rai, Allah ya kyauta. Aminu ka yi matuƙar bani mamaki. Ba haka sa Abba da Umma suka tarbiyyantar da mu ba. Ke kuma Hauwa ke ce musabbabin komai saboda kin mayar da mu 'yan iska ba mu isa da ke ba. Shi ya sa ga shi ba a je ko'ina ba Aminu yana neman raina ki.
Kuma da gaskiyarsa, don babu wanda za a ci zarafin iyalinsa bai ji haushi ba, don haka ki fita idanuna kafin in yi miki wulaƙanci. Shi kenan yaya, ba za a faɗi gaskiya ba, za ku yi mini taron dangi, yau ni har Aminu yake neman marina saboda mace. Hauwa ta ƙare maganar tana fashewa da kuka. Aminu bai iya cewa komai ba face haƙuri da ya ba su. Ya juya ya fice daga falon, idonsa ya yi jajir saboda ɓacin rai. Shi mutum ne mai zuciya, amma kafin ya yi sai an kai goro an kai mari. Su Alhassan gaba ɗaya suka mayar da fushinsu a kan Hauwa, suka yi mata tas tare da tunatar da ita gaba ɗayansu arzikin Aminu suke ci. Banda Allah ya sa shi mai tausayi ne, da dukkaninsu suna cikin halin rayuwa. Ko da yaushe cikin yi musu hidima yake, bai taɓa gazawa ba, don haka bai cancanci haka daga gunta ba. Dole ta sauke girmanta su je har gida su ba shi haƙuri, domin shi aka yi wa laifi kuma a kan gaskiya yake, saboda ita Hauwa ta kasa riƙe girmanta. Sannan ta yi amfani da kausasan maganar da ya ƙara fusata Aminu har ya nemi marinta. Suka koma kan matansu, su ma suka yi musu kaca-kaca, sai da suka ba su haƙuri kafin suka sauko, kana suka ce bayan sallar magariba za su je gidan Aminu domin a yi sulhu. Hauwa dai dole suka yi mata, amma ba a son ranta ba. Tsana kuma da ƙiyayyar Samiha ya ninku a zuciyarsu ita da Laure, don sosai suke jin za su iya komai don su fitar da ita daga gidan Aminu.